الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, ya kuma ba mu ikon yin saukar da wannan farali da Allah ya aza muna. Fatar Allah ya karɓa muna, Allah kuma ya nuna muna jima'o'i na baɗin baɗaɗin baɗaɗa. Bayan haka, muna wa Imam godiya da ya ƙaddamar da wannan hutuba mai albarka. Fatar Allah ya saka mashi alkhairi. Kamar da muka ji, wannan hutuba ta yi tsokaci akan abu biyu. Na farko, waton a hanin da Musulunci ya yi a kan yaɗa labarun ƙarya. Mun ji ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tsawatar akan mutum in ya ji labari, duk labarin da ya ji ya je ya faɗa. Yanzu abin da yake faruwa kenan a rayuwanmu, a social media ne, 'yan jaridu ma ba a basu a baya ba. Kowa son ya kai kawai da ya ji labari ya zama shine na farkon wanda zai yaɗa labari, sawa'an wannan labarin ya inganta ko bai inganta ba. Mun ji aya Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ka sani, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullum ula'ika kana anhu mas'ula. Wallahi ranar alƙiyama duka abinda da abinda ka ji da abinda ka gani duka, da zuciyarka da abinda ka kudurta duka, ranar alƙiyama Allah zai tambaye ka. Don haka wannan abin da ka yada, wata ƙarya da ka ƙirƙira ka aika a social media, a WhatsApp ne ko a Facebook ne ko Instagram ne, yana ta tafiya. Duk wanda ya yada, kana da kamisho. Man sanna sunnatan a hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya aikin ƙwarai, to duk wanda ya amfana yayi, shi ma ya zama sanadiyya, sanadiyya ɗin nan mafari za a bashi lada. Don haka duk abin da kai yada, yana yiwa a social media ka yada wata ƙarya, shekara 10 kila ma ka mutu, amma kana can cikin kabari kamisho yana kai maka. Don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Fatar Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Duk labarin da muka ji, kada mu yi sauri mu yaɗa shi sai mun tabbatar da gaskiyar shi. In ba mu tabbatar da gaskiyar shi ba, bai halatta mu yaɗa shi ba. Abu na biyu, a mahimmancin kwanakin nan da za su zo nan da kwana 5, kwanukan Zulhijja. Lalle wannan kwanuka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani kwanuka da aikin alkhairi ya fi muhimmanci, wanda ya fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, irin aiki na ƙwarai a cikin wannan kwanuka guda 10 da za su zo. Insha Allahu next week za ku je huɗuba akan wannan kwanuka da muhimmancinsu. Fatar Allah ya saka mun alkhairi, Allah ya ja kwananmu, Allah ya ba mu ikon ibada a cikin wannan kwanuka guda 10 masu zuwa.